يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن. Kai haka je aka ce ka haɗa sallah ka ƙi haɗawa, muna tafiya gida aka tsuge da ruwa, yanzu ma ga hadari nan kana gani a da sallah kuma ka juyo kana kallon mutane. Liman ya ce to kai yanzu Alhaji ya za ka dinga mun magana a haka? Sai masallaci ya rabu biyu, wasu suka ce an yi ma liman rashin kunya, wasu suka ce an yi ma Alhaji rashin kunya. Wani yake gaya min kamar sati ɗaya da ya wuce wani masallaci a unguwarsu ya ce yanzu an kai kusan kwana 18 kullum sai haɗa sallar magariba da isha'i. Na je wani masallaci, ladan ya kira sallah, sai yake tambaya liman za a haɗa sallah, sai liman ya ce mishi a'a, ai hadarin ba wanda zai yi ruwa ba ne, ba za a haɗa sallah ba. Sai ladan ya ce to shi ba zai tada ya kama ba, sai dai a nemo ne tada ya kama, wani masallacin zai je inda za a haɗa sallah. Kuma da za a ba kowa dama a nan zai iya wato ainihin ba da experience da ya samu na matsaltsalu da ake samu tsakanin liman da mamu da masallata akan an haɗa sallah ko an ƙi haɗa sallah. To daga ƙarshe sai na ga wato mu ma muna samun irin wannan matsatsalin a masallatayyanmu. Sai na fahimci cewa wato akwai ƙarancin fahimta da kuma sakaci na malamai, sannan kuma da raini na addini wajen masu su kuma sallar. Duk shi ne ya janyo mana wa'innan abubuwan. Da yawa yawan wa'inda suke wato ainihin rigima akan siyatan da su kuma 'yan tauri ne, ko mun ruwa ko mun iska ko mun zafi su ba za su haɗa sallah ba. Ana samun irin sa ai. Yawwa, shi kawai ko me za a yi shi ba zai haɗa sallah ba, sai ya fara wato ba da misalsalu wanda kuma shi ma hakan shi ma kuma ya yi zafi da yawa. Kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw, haka aka ce mishi ya tsaya daidai inda aka wato ainihin umarce shi. Saboda abin da ake so a cikin addinin musulunci shine al-istiqama, ka tsaya daidai wa daida, babu cuta babu cutarwa. Saboda haka yana da kyau mu tsaya mu kalla wato ainihin wayannan mas'aloli saboda mu samu kyakkyawan fahimta. Allah muke roƙo ya ba mu ikon wato ainihin gyarawa. Abu na farko shine mu sani cewa sallah tana da muhimmanci a cikin rayuwarmu. Idan ka sa ma ranka cewa kawai a je a yi sharp sharp, wannan shine yaren da muke amfani da shi, mun fahimta ai, za mu je a haɗe mana ita. Akwai wani liman in ya fito daga gidan shi kafin ya kawo masallaci kawai za ga matasa ana ta ya malam ya malam, saboda kawai zai je ya haɗa sallah. Yana zuwa kawai da an gidan da sallah tun kafin ma ya miƙe za ga kawai da an mimmiƙe. Shi kawai abin da ya ga dama, abin da wato mamu suke so shi zai yi, wato kada dai ya ba su haushi. Sannan akwai wanda shi kuma duk yanda zai ya ba mamun haushi shi ma sai ya yi. Shi kuma din ka ce mai haɗa sallah to ba zai haɗa ba, sai ya ƙi haɗawa ya ga me zai faru. To mu sani cewa sallah ba abun wasa ba ne. Rukuni na biyu a cikin rukunin musulunci. Abu na farko da za a yi maka muhasaba da shi ranar alkiyama, idan ka tsira ka sha, idan baka tsira akan sallah ba babu wani abu da za a auna maka. Wanda Imamu Ahmad ibn Hanbal yake cewa duk wanda ma ya bar sallah to ya bar musulunci. Sai na Umar Ibn al-Khattab lokacin da aka soke shi da wuka, da wato ainihin sahabbai suka je kan shi, shi kawai matsalar shi shine yana tambaya ne, hal sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Mutane sun yi sallah? Sai aka gaya mishi eh, an sa sabon liman ya cika wa mutane sallah. Sai ya ce la hazza fil islam liman taraka salah, duk wanda ya bar sallah ba shi da rabo a cikin musulunci. Sahabbai sun ji wannan maganar sai na Umar kuma ba su yi mishi inkari ba. Wannan duka yana nuna mana wato sallah tana da muhimmanci mai girma. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine malaman usul suna da wata ka'ida. Ka'idan ita ce al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana alaihi. Asali akan shari'a shine a bar komai akan yanda yake. Dangane da abin da ya shafi lokacin sallah, asali shine akwai stipulated lokacin sallah da Allah subhanahu wata'ala ya dora mana. Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza tuma'anantum fa aqimus salah. Sai Allah ya ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Allah subhanahu wata'ala ya ce lallai sallah akan masu imani wani lokaci ne da aka iyakance. Aka turo mala'ika Jibril zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah a farkon lokaci, sannan ya ƙara dawowa ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah a ƙarshen lokaci. Sai ya ce mishi abin da ke tsakanin lokacin farko da wannan shine lokacin sallah. Da wannan ne aka samu lokacin sallah azhar idan alfijir ya fito, lokacin azhar, sorry, lokacin sallah asuba idan alfijir ya fito, lokacin azhar idan rana ta yi zawali, lokacin magariba idan inuwar mutum ta yi daidai da shi, lokacin la'asar kai afwan, lokacin magariba idan rana ta faɗi, lokacin isha idan shafaƙi ya ɓace. Wannan shine lokacin sallah. Al'asul baqa'u ma kana ala ma kana alaihi. Asali shine a bar komai a yanda yake, sai in an samu kuma dalili na shari'a to shine kawai za a iya motsa shi daga nan a mai da shi wani waje. Wannan shine wato abu na biyu da ya kamata wato ainihin mu fahimta. So abu na uku shine duk wanda ya canja lokacin sallolin nan da muka lissafa guda biyar daga lokacin da aka san shi, kai sallah kafin lokacin ta yayi, kaulan wahidan baka da sallah, sallaka ta lalace, sannan kuma kayi zunubi, saboda ba a yin sallah kafin lokacin sallah ta yi. Kamar yanzu mutum ya tashi ya sallar la'asar, ko mutum ya magarba ko ya isha'i, bai yi sallah ba kuma ya yi sabo, saboda ya saba ma Allah madaukakin sarki. Wannan shine wato ainihin abu na uku da ya kamata mu fahimta, saboda wato ainihin da aka ce inna salata kana kitabun mawquta. To sai aka shiga cikin maganganun malamai. A cikin wato maganganu na malamai na fiqihu zaka samu wasu abubuwa guda biyu wanda idan ka fahimce su a yanzu, to har zuwa ƙarshen wannan karatun namu zaka dinga fahimta me muke magana akai. Sun yi magana akan abin da ake ce ma jam'u ta'khir da kuma jam'u taqdim. Jam'u ta'khir shine hada salloli guda biyu wato a lokacin ta biyun, a bar ta farkon ya wuce. Misali, sallar azhar da la'asar idan za a hada su, idan za ka yi jam'u ta'khir shine sai ka bar lokacin azhar ya wuce, sai lokacin la'asar yayi, sai kai azhar da la'asar. Allah ya sa mun gane. Sannan kuma akwai jam'u taqdim, shine wato ka hada salloli guda biyu a lokacin sallar farko sai ka janyo ta biyun kenan. Za ka yi azhar da la'asar, za ka hada su, idan lokacin azhar yayi sai ka yi azhar, sai kuma ka tashi sai ka kawo la'asar. Shine jam'u ta'khir da jam'u taqdim. Malaman da suka yarda cewa ana hada sallah sun yi ittifaki kan cewa ana yin jam'u ta'khir, shine a jinkirta lokacin sallar farko ya zuwa lokaci na biyu sai a duka biyun. Amma sun samu saɓani akan jam'u taqdim, shine ai sallar farko a lokacin wato ai sallah guda biyu a lokacin sallar farko. Allah ya sa mun gane jam'u taqdim da jam'u ta'khir. Wannan wato shine yaren da za mu dinga amfani da shi wato akan abin da ya shafi sallah. Idan ka duba Al-Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd, ya kawo maganganu wayanda suke da alaka da abin da ya shafa da sallah. Yake cewa ajma'u ala jam'i zuhur wal asr jam'u taqdiman fil Arfa. Duka malaman duniya gaba ɗayan su sun yi ijma'i akan cewa hada sallar azhar da la'asar jam'u taqdim sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar Arfa. A ina kenan? A aikin hajji. Wannan ijma'i ne na malamai, babu saɓani akan shi. Sannan sai ijma'i na biyu da ya kawo shine malamai sun yi ijma'i kan cewa ana haɗa sallan magarba da isha'i a Muzdalifa ranar Arfa. A ina kenan? A aikin hajji. Wannan shine wato ijma'i da malamai suka samu, kuma daga shi dangane da abin da ya shafi sallah babu wani ijma'i, duka an samu saɓani akan maganganun. Saboda haka inda aka yi ijma'i ne nasi ya fito karara shine wato ainihin lokacin aikin hajji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake hada azhar da ya hada azhar da al'asar jam'u taqdiman, sannan kuma ya hada magriba da isha'i jam'u ta'khiran. Allah ya sa mun gane wannan. Wannan shine wato ainihin abu na huɗu. Kaɗan yi mu haƙuri kaɗan. Na'am, wannan shine wato abin da yake na huɗu da ya kamata mu fahimta. Amma malamai sun yi saɓani kan haɗa sallah a wani waje wanda ba wannan ba. Amma malamai sun rabu gida biyu ne. Imamu Abu Hanifa Ya ce in ban da wannan wajajen, wato Arfa da Muzdalifa, babu wani waje da ake haɗa sallah. Saboda haka idan ana bin mazhabin Hanafiya, su a wato ainihin fatawarsu babu haɗa sallah kwata-kwata. Amma Imamu Shafi'i, Imamu Malik da kuma wato Ahmad ibn Hanbal sun tafi akan cewa a'a, akwai wasu nusus da suka zo da suka yi magana akan cewa akan iya haɗa sallah a wato ainihin wasu bagire da shari'a ta yadda su. To su ma kansu jamhur ɗin da suka wato saba ma Imamu Abu Hanifa, su ma sun yi saɓani akan a ina da ina ne ake haɗa sallah, kuma wace sallah da wace sallah ce ake haɗawa. Dukansu sun yi wato tarayya, sun yi ittifaki kenan akan cewa ana yin jam'u ta'khir. Menene jam'u ta'khir? Shine a jinkirta sallah zuwa lokacin sallah na biyu. Menene yasa haka? Saboda shi lokacin sallah na farko automatically a lokacin shi ya riga ya shiga. Lokacin sallah na biyu shi kuma lokacin shi yayi. Mun gane ai. To shikenan sai suka ijma'i, sai suka ittifaki afwan akan cewa za a yi jam'u ta'khir. Amma jam'u taqdim sai wato ainihin wasu daga cikin suka ce a'a, ba maganar jam'u taqdim, saboda idan aka yi jam'u taqdim ita waccan ai lokacin ta bai yi ba, har gwamma gwamma ya dan fi sauƙi sauƙi lokacin sallah ya wuce a yi da a ce a yi sallah kafin lokacin ta. Kuma wannan magana haka take. To mu in muka zo haɗa sallah ma ba ma haka ake yi ba, ana kira magariba za a tayar da magariban. Amma saba ma mai askari ma da yayi abin nan mai abin nan muktasar da ya magana akan jinkirtawa, kawai ana kiran sallah za a tayar da magarba, ana idarwa kawai za a tayar da isha'i, kawai a yi sallah kawai a wuce. Lokacin magarban yayi, lokacin isha'i yayi, bai yi ba dai mu dai an haɗe ta kawai. Daga nan kawai sai mutane su je su gaba da wato ainihin uzurorinsu. To wayannan saɓani da kuma ittifaki da kuma wato ainihin maganganu na malamai an ciccire su ne a cikin hadisai kamar haka. Na farko akwai hadisin Anas dan Malik da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi tafiya da rana, wato ainihin lokacin sallah azhar yayi, sai ya jinkirta, sai ya ƙin sallah azhar din sai ya hau hanya. Bi ma'ana manzo Allah sallallahu idan zai yi sallah gaba goshin lokacin sallah azhar, kamar a ce ƙarfe 12 ko 12 da rabi ko wani abu mai kama da haka, to manzo Allah baya yin azhar, kawai sai ya hau hanya. Anas bin Malik ya ce manzo Allah zai ci gaba da tafiya har sai lokacin wato ainihin la'asar yayi, sai manzo Allah sai ya da zango, sai ya azhar, sai ya la'asar. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka fitar da shi, muttafaqun alaihi. Hadisi na biyu shine hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar magariba har sai da lokacin sallar isha'i yayi, sai ya haɗa sallar magariba da sallar isha'i. Wannan hadisin shi ma muttafaqun alaihi ne. Sannan sai hadisi na uku, hadisin Abdullahi dan Abbas da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallar azhar da la'asar a zaman gida. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud kuma hadisi ne wanda ke shi ma ingantacce, yake cewa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ba a lokacin ta ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce tunda yake bai taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a lokacin ta ba, sai ya istisna'i, ya ce sai dai sallar da ya hada jam'i ta magariba da isha'i a Muzdalifa, sai kuma wata sallar asuba da manzon Allah yayi kafin lokacin ta yayi. To malamai sun bashi ansoshi guda uku. Ansa ta farko suka ce wato Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa abin da ya sani ne, iya abin da ya sani shi ya faɗa. Kuma ai kaga ya ce wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallah a Muzdalifa, kuma duka malamai sun yi ijma'i kan cewa manzon Allah ya haɗa sallah a Arfa, kuma shi bai kawo an haɗa a Arfa ba, kaga bai sani ba. Mun fahimta ai. Sannan kuma wanda ya rawaito hujja ne akan wanda bai rawaito ba. Kai ka ce baka sani ba, sai wani ya zo ya ce ya sani, maganar wa za a ɗauka kenan? Dan ka ce baka sani ba ai bai kore ba. Allah ya sa mun gane. Wannan shine wato ainihin ansan da malamai suka bayar ta biyu. Sai ansan da suka bayar ta uku kan sallah asuba da ya ce manzon Allah ya ba a lokaci ba, sai aka ce a'a, abin da aka sani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wato alfijir ya fito yana yin raka'atul fajr, sannan ya zo masallaci, sannan a tayar da sallah asuba. To wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alfijir yana fitowa sai ya zo yi wa mutane sallah a farkon lokaci. Shine Abdullahi bin Mas'ud yake tunanin cewa manzon Allah ya sallah lokaci bai shiga ba. Wannan wato shine wato ansan da malamai suka bashi. To idan ka kalla wa'innan wato hadisan da muka kawo, a kan su ne za a yi ta kaiwa ana komowa da ƙarin wasu kaɗan daga ciki da kuma cikon hadisan akan abin da ya shafi magana akan haɗa sallah. To akwai malaman da kaga a cikin wayannan maganganu da muka yi guda biyu an samu raddi ga wayanda ba su haɗa sallah kwata-kwata, sannan kuma An samu raddi ga waɗanda su kuma suka ɗauka cewa haɗa sallah kawai wato wani rukusa ne, wata sunna ce mai lada ta musamman wanda kawai kullum za a dinga haɗa sallah har a ɗau kwanaki 10 wani abu ana haɗa sallah. Mun fahimta ai. Imamu Shaukani a cikin wato Nailul Autar ya kawo maganganun malamai guda shida, ya kawo maganganun malamai guda biyar dangane da abin da ya shafa haɗa sallah. Lokaci ya ko? Na'am, bismillah. Na'am. Imamu Shaukani, Allah ya yi mishi rahama, ya yi magana a cikin littafin shi Nailul Autar, ya kawo maganganun malamai guda biyar kan abin da ya shafi wato ainihin haɗa sallah. Magana ta farko, jawazu mutlaqan taqdiman wa ta'khiran. Malaman da suka halatta haɗa sallah a sake, jam'u taqdim ko kuma jam'u ta'khir. Daga cikin wayanda suka wato ainihin yadda da wannan ra'ayi akwai Sufyan Sauri, akwai al-Imam Ahmad, akwai Ishaq ibn Rahuya, akwai Abu Musa al-Ash'ari a cikin sahabbai, akwai kuma Abdullahi bin Umar. Sannan akwai malaman da suka tafi akan cewa ba a haɗa sallah kwata-kwata sai kawai wato a Arfa da Muzdalifa. Su wani malami ne tafi kan wannan ra'ayi? Na'am, Abu Hanifa, saboda na faɗe shi a farko. Wato Abu Hanifa da cikin da kuma manya-manyan almajiran shi sun tafi akan cewa haɗa sallah kawai yana yiwuwa ne wato a lokacin aikin hajji. Sai kuma malamai na uku ko kuma magana ta uku shine wato wanda suka ce haɗa sallah kaɗai ya halatta ne ga wanda yake kan doron tafiya, ba wanda yake kan masauki ba. Idan ka kama hanya daga nan zaka je Sokoto, sai sallar azhar da la'asar suka kama ka akan hanya ka shiga Zamfara, to ya halatta ka haɗa azhar da la'asar ko kuma magarba da isha'i. Amma idan har ka je garin da zaka je, to babu kuma magana haɗa sallah. Wanda yake kan wannan ra'ayin shine Imamu Malik da kuma wato wasu daga cikin magabata. Sannan sai magana ta uku shine wato malaman da suka ce shi haɗa sallah gaba ɗayan shi a hali wato na tafiya ko a zaman gida yana da alaƙa ne da waɗanda suke da uzuri wanda yake karɓaɓɓe. Sannan sai magana ta ƙarshe, magana ta biyar, shine malaman da suke magana akan cewa ana haɗa sallah amma jam'u ta akhiran. Duk yadda za a yi dai a haɗa sallah, to sai dai a yi ta'akhurin lokacin sallah na farko ya wuce, sai a haɗa shi da lokaci na biyu. Wanda suka tafi wato ainihin akan wannan magana akwai Imamu Ahmad ibn Hanbal, akwai wato Ibn Hazm da sauran wato magabata, amma sun keɓance aikin hajji a cikin wannan maganan. To a cikin wayannan maganganun jamhur sun tafi akan maganar farko ne, jawazu mutlaqan ta'khiran wa taqdiman, cewa ya halatta a hada sallah jam'u ta'khir ko jam'u taqdim, kana halin tafiya ne ko kana mazaunin gida. Wannan ita ce magana da tafi wato ainihin rinjaye. Menene hujjar su? Shine hadisin Mu'az dan Jabal da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, da ana kan hanya, idan za a tashi daga masauki a goshin azahar, misali ƙarfe 12 ko 12:30 ko wani abu mai kama da haka, to manzon Allah baya sallatan azahar sai an yi tafiya har lokacin la'asar ya shigo, sai ya sauka a masauki, sai ya azahar, sai ya la'asar. Haka idan manzo Allah sallallahu zai tashi a masauki sai wato ainihin lokacin azahar yayi, sai ya salla azahar ya kuma hada ta da la'asar, sai ya ci gaba da tafiya. Haka idan manzo Allah sallallahu zai tashi daga masauki sai wato ainihin ana goshin magarba, amma magarba ba ta yi ba, kamar a ce 5:30 ko 6, manzo Allah sai ya hau kan hanya ya ci gaba da tafiya, ba zai yada zango ba har sai lokacin isha'i yayi, sai ya hada wato ainihin sallar magarba da isha'i. Idan kuma da yamman zai tashi lokacin rana ta riga ta faɗi, sai ya haɗa wato ainihin magarba da isha'i, sai ya hau kan hanya ya ci gaba wato ainihin da tafiya. Wannan shine hadisin Mu'az dan Jabal da yake cikin wato Tirmizi, kuma hadisi ne ingantacce, Albani ya inganta shi, ka duba sai Abi Dawud zaka ga haka. To wannan hadisin shine wato ainihin maganar da malamai suka yi, wato jamhur kenan, kan cewa ya halatta haɗa sallah jam'u taqdiman wa ta'khiran mutlaqan ala wato akan wato doran tafiya ko kuma akan wato masauki. Wannan shine wato hadisi na farko. Sannan kuma sai hadisin wato Abdullahi dan Abbas da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a halin tafiya, idan rana ta yi zawali yakan sauka a masauki, sai ya wato ainihin haɗa sallah azhar da wato la'asar qabla an yartahila, kafin ya ci gaba da tafiya. Idan kuma rana ta wato idan kuma kafin zawali ne, zai ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da Wato ainihin la'asar za ta shigo, sai ya haɗa azahar da la'asar. Wannan shine hadisin wato ainihin Abdullahi dan Abbas. Wannan duka yana nuna mana kan cewa maganar jamhur tana da ƙarfi akan magana abin da ya shafi haɗa sallah. Sai kuma maganar Ibn Hajar da ya a cikin Fathul Bari dangane da abin da ya shafi wannan hadisan, shi ma yana ƙarfafawa ne. Ina tafiya a guje-guje ne saboda na ga lokaci. To, Imamu Malik da ka ce kai ba a haɗa sallah sai wato ana kan doron tafiya, amma in dai an je masauki ba a haɗa wato ainihin sallah, menene hujjarka? Imam Malik ya kawo hadisin Abdullahi dan Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗa sallah ne kadai a halin tafiya. Haka hadisin ya zo. Sannan kuma haka hadisin Abdullahi dan Abbas shi ma da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa azhar da la'asar ne a halin tafiya. To amma malamai sun ba shi hansa da hadisin Mu'az bin Jabal. Hadisin Mu'az bin Jabal, Mu'az bin Jabal yake cewa a Tabuka idan lokacin wato ainihin azhar yayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kharaja fa salla az-zuhra wal 'asr jami'an. Sai manzon Allah sai ya fito sai a yi sallah azhar da la'asar a tare. Thumma dakhala, sai manzon Allah sai ya koma. Thumma kharaja, sannan sai ya fito fa salla al-maghrib wal isha jami'an, sai ya salla magriba da isha'i a tare. Imam Shafi a cikin littafin Shal'um sai yake cewa menene ma'anan sai ya shiga sai ya fita a cikin hadisin Mu'az bin Jabal? Idan aka ce mutum ya shiga ya fita, kaga ai yana waje ɗaya ne kenan, bi ma'ana yana gida ko kuma yana masauki, ba yana kan doron tafiya ba. Kaga ya ce wato manzo sallallahu a Tabuka sai ya fito sai ya haɗa sallah azhar da al'asar sai ya koma, thumma kharaja thumma dakhala. Sai Imam Shafi ya ce to menene ma'anan wannan thumma dakhala thumma kharaja din? Kuma wannan hujja ce wacce take sarahatan, kaga ya nuna cewa manzo Allah sallallahu ya haɗa sallah a masauki. Wannan shine wato magana akan maganar Imam Malik da ya ce kawai ana haɗa tafiya, ana haɗa sallah ne ala sayr safri idan ana kan doron tafiya. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallah a abun nan wato ainihin a masauki. Wannan tafiya ita ce, wannan magana ita ce wacce ta furin jaye. Wannan ra'ayin kanshi Imamu Shafi'i yake, Imamu Ahmad ibn Hanbal da sauran wato manya-manya daga cikin wato tabi'ai da kuma sahabbai. To sai mu takaita a nan, sai mu shiga haɗa sallah a zaman gida. Kana zaune a gida ba matafiyi kake ba, ka haɗa sallah. Malamai suna da ra'ayi guda biyu. Ra'ayi na farko shine bai halatta ba kwata-kwata kana gida ka haɗa sallah. Wane ne yake da wannan ra'ayin? Allah ya sa kuna tare da ni. Wane ne yake da wannan ra'ayin? Na'am? Na'am. Wannan shine wato ra'ayin babu Abu Hanifa da sauran wato manya-manyan malaman wannan mazhaba. Sai ra'ayi na biyu wanda shine ra'ayin jamhur kan cewa ya halatta a haɗa sallah idan akwai ɗaya cikin wa'innan uzurorin guda biyar. Wato uzuri na farko shine aljam'u bil matar, haɗa sallah da ruwa. Uzuri na biyu shine tsoro, idan wato ainihin ana cikin hali na tsoro za a haɗa sallah. Uzuri na uku shine wato hadari, amma hadarin wanda zai yi ruwa. Mun fahimta ai. Wannan a malikiya kenan. A sauran mazahib kuma a'a, sai in wato ainihin hadarin da yake zubar da ruwa. Sannan sai uzuri na huɗu shine duhu wanda yake haɗe da tabo. Tabo baya sa a haɗa sallah, duhu baya sa a haɗa sallah sai in su biyun sun haɗu. Sai wato ra'ayi na biyar shine sanyi mai tsanani wanda yake haɗe da iska. Sanyi kaɗai baya sa a haɗa sallah, tsananin iska baya sa a haɗa sallah, sai in an samu tsananin sanyi mai haɗe da iska. Wannan shine wato ainihin abin da yake sa a haɗa sallah. To sai malamai suka ƙare maganganu guda biyu. Wace sallah da wace sallah ce ake haɗawa ana zaman gida? Shin ana haɗa azhar da la'asar ko sai magariba da isha'i kawai ake haɗawa? Ku za ku ba mu ansa yanzu. Na'am? Menene hujjar ku? Na'am. Malam ya zo? Ya salam. To, malam ya zo, kuma gashi ba mu yi karatu akan abin da za mu yi ba, amma dai abin da muka faɗa dai Allah ya sa albarka a ciki. Nasiha kawai da nake mana shine mu ƙoƙari mu cire ra'ayi a cikin abubuwan da ya shafi addini, a sa wato ainihin ilimi, a kuma tambaye malamai menene abin da shari'a ta hukunta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب.